الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
الغسل يوجب المني.
Wanka. Fitar mani ke wajabta shi. Shi wanka akwai inda yake zamowa lalle ne akan musulmi ya wanka, sai fa idan bai da ikon wanka. Akwai inda yake an sunanta wa musulmi ya wanka, akwai inda yake an so a haƙƙin musulmi ya wanka, akwai inda yake ja'izi ne ma an halatta musulmi ya yi wanka in ya ga dama, in ya ga dama kai. Akwai kuma inda wanka yake haram, wanda ba kasafai shi nan ake faɗa ba. Ko ina misalin inda wankan yake haram? A ce ga wanka haramun ne, ko da wajibi ne, a sannan in irin haka ta zo sai ya koma haram. Shi ne inda yake ga mai alfarma yana jin ƙishirwa, wannan ba ba shi ruwan ya sha ba zai mutu ko zai mummunan galabaita. Shi kuma wannan gashi wankan ya kama shi. To a nan za a ce ai dole a ceci rai, in ya so shi wanda wankan ya kama shi ya mai ya taimama, ya taimama, tunda a nan sai a gabatar da ceton rai akan yin wankan, tunda dai wankan akwai abin da zai iya tsayawa matsayinsa shine taimama. Amma shi rai kai ba abin da zai tsaya matsayinsa, in ya fita ya fita kenan, in an rasa shi an rasa shi kenan. Shi yasa shi wanka kenan ta wannan ɓangaren sai a iya cewa duka hukunce-hukunce na shari'a sa iya bijire masa.
Na'am.
To shi a nan dai babban abin buƙata shine a san inda wankan yake zamowa wajibi, inda wanka yake zamowa lalle, da kuma farillan wankan da sunnoninsa da abin da aka so a ciki. To shine ya fara da ambatan abin da ke wajabta wanka. Yace algusul, wanka, yujibuhu khurujul mani. Akwai abubuwa huɗu ko biyar da suke wajabta shi. Abu na farko da yake wajabta wanka shine fitar mani. In mani ya fita daga jikin ɗan adam, wannan zai wajabta a ce wanka, matuƙar dai alal adati maniyin ya fita fuska ta al'ada, fuska ta al'ada, wato ya fita tare da yadda ya saba fita kuma a halin lafiya. A halin lafiya.
Law fi nawmi.
Ko da ko a halin bacci ne, ko da a halin bacci ne, kuma a nan a gane, shi fita mani in a halin ido biyu ne, wato a halin watsake, to bai wajabta wanka sai in ya zamo tare da jin daɗi. Amma mani ya fita a halin bacci, to ko da ba jin daɗi ya wajabta wanka. Me yasa? Saboda shi bacci ba wakaci ba ne na kiyaye abin da ya abu. Ta yi ma ya ji daɗin, amma shi bai kiyaye ya ji daɗin ba. Eh, wani lokaci shi bacci kana cikin wuya amma sai ka ringa jin daɗi a mafarki, ko kana cikin daɗin sai ka ringa jin wuya. Mafarki ba yana sauya lamura su da yawa ko. Eh, ba ka da komai sai mafarki ya nuna ma ga kana ta lissafa kuɗaɗe. Eh, alhali ba ka da komai. Haka shi bacci yana sauya abu da yawa kenan. Shi yasa aka ce a bacci in mani ya fita to za a yi wanka. Ko da shi wannan wanda manin ya fita daga gare shi a halin baccin bai tuna ya ji daɗi ba lokacin fitar mani. Amma in ido biyu ne, da zai zama mani ya fita daga ɗan adam ba tare da ya ji daɗi ba gaba ɗaya, to wannan baya wajabta wanka, wannan baya wajabta wanka. To Abu na farko kenan da yake wajabta wanka, fitar mani bisa fuskar al'ada, kuma in a ido biyu ne ya zamo da jin daɗi.
Wa ila bil hashafati.
Wa ilajul hashafati, abu na biyu da yake wajabta wanka shine fakar da hashfa. Me ake kira hashfa? Shine kan zakari, shine kan zakari.
Aw qadariha.
A koko gwargwadonta min maqdu'iha, daga wanda yake shi an yanke masa hashfa, ya zama an yanke kan zakarinsa, to in a ragowar zakarin nasa ya fakar da abin da yake gwargwadon hashafar, to shi ma sai a ce wanka ya wajaba a kansa.
Fi farjin.
A kafa, dan da aka ce farjin ana nufin kafa ba sai lalle ta gaba ba, ko da ta baya ce.
Ko da a ce mai mummunan aiki ne ya fakar da hashfatarsa a dubura, to shi ba dai sai a ce wanka ya wajaba a kansa. Kuma nan da aka ce fi farjin, aka kawo shi nikira don a nuna umumi, ko da farjin na dabba ne, ko da na wadda ba ta cikin rai ne. To kuma shi dangane da shi wanda aka fakar da hashfar a gare shi fa, kamar ita matar da ya fakar da hashfar a farjinta, to me hukuncin wankanta? Aka ce eh, idan ita ɗin nan a wato shi wanda ya fakar da hashfar a gare ta ba yaro ba ne, balagagge, to ya zama wajibi ita ma ta yi wanka. Ko da a ce shi ɗin nan mani bai fita daga gare shi ba, ita ma ɗin mani bai fita daga gare ta ba, to amma dai zai zama wajibi su biyun duk su yi wanka. To
Wa in kana gaira baligin lam yalzamha.
amma da zai zama ba balagagge ba ne, mace ce yaro ya fakar da hashfarsa a farjinta, yaron da bai balaga ba, to lam yalzamha, wanka bai zama wajibi a kanta ba, ba zai zama wajibi a kanta ba.
Illa an tunzila.
Sai fa idan da sababin fakash da hashfar yaron nan ita mani ya fita daga gare ta, to wannan sai a ce wajibi ta yi wanka.
Aw yakuna murahiqan.
Ko kuma ya zamo a'a, duk da cewa bai balaga ba, amma yana dab da balaga, yana kusa da a ce ya balaga.
Wa hal yu'maru bihi tamrinan?
A yalla shi yaro za a umarce shi da yin wanka idan da a ce zai fakar da hashfarsa dan ya saba, dan ya zama in ya balaga ya karasa balaga, da bai ya saba ta kai ya balaga, shi ke da sai ya ɗore kira akan abin da ya saba, ko ba a cewa za a umarce shi da shi. To a nan aka samu zantuttuka biyu, a nan an samu zantuttuka guda biyu ga malamai, wadda kowanne mashhuri ne. To aka ce da zancen da ya fi shuhura a nan shi da cewa a umarce shi, amma a umarce za da za a yi bisa an so a umarce shi.
Na'am.
Shi kansa bai wajaba a kansa ba, kuma shi ba wanda zai umarce shi ba wajibi ba ne, amma an so a umarce shi.
Walau azala.
Da a ce namiji zai sadu da matarsa, da ya sadu da ita matar, da ya ji mani ya taho, sai maza ya rabu da ita, ya zare zakarinsa, ya zamo maniyin da ya fito daga gare shi bai shiga cikin farjinta ba, shine yayi azalu, yayi azalu. To a fasara kalma'u ila farja, ya zamo duk da cewa ya zare zakarinsa daga farjinta, amma maniyin nan ya gangara ga farjinta, fa anzalat, wanda gangarawar maniyin ga farjinta ya sa ita ma maniyin ta ya fita a wutar ko ta ji daɗi, to lazima haɗa, sai a ce wanka ya zama wajibi a kanta. A sai a ce wanka ya zama wajibi a kanta. Awwa ko a ce ya tashi saduwa da ita ba a farjinta ya sadu da ita ba, a'a, tsakanin cinyoyinta ne, har mani ya fito daga gare shi, fasara ma'u ila farjiha, sai maniyin nan da ya fito daga gare shi ya gangara har farjinta, fa anzalat, gangara maniyin ga farjinta sai ya sa ita ma mani ta fidda mani a wutar ko ta ji daɗi, To da sai wankan ya zama wajibi a kanta.
lazimaha.
Wannan guri yana da ga guraren da mai askari Irshad Sari ya bambanta da Muhtasar. Shi mai Muhtasar ya faɗa a nan: la bi maniyin wa salamil farji wala wiltazza. Wanka ba wajaba akan mace don mani ya shiga farjinta ko da a ce ta ji daɗi. Amma shi a nan ya tafi akan cewa idan mani ya shiga farjin mace ya zamo ta ji daɗi da haka, to wanka ya wajaba a kanta. Shi yasa gane nan shi dai mai wannan littafin mutumin Bagadada ne, mutumin Iraq ne, shi kuma mai Muhtasar mutumin Misra ne. Duk da wakaci, shi yasa kowanne ya galibi yana kawo ruwayar malaman garinsu, duk da cewa a wakaci an faɗa ba nisa tsakaninsu, ko ba nisa tsakaninsu, kusan sun haɗa wakaci ma, illa iyaka shi mai askari, shi askari ya girmi mai Muhtasar, da shi wannan 732 ya wafati. Shi ko mai Mutasar akwai masu cewa 767. Kaga ba mai Askari kenan da shekaru 35, akwai masu cewa ba da 76, ya zama baya mai Askari da shekaru 40 har da huɗu kenan ko. Amma dai ala kulli halin sun haɗa wakaci, sun haɗa wakaci. To
Wanki dawo da haidi.
Haka ne yana cikin abin da yake wajabta wanka a yankewar jinin haila. Abu na uku da ke wajabta wanka shine mace jinin haila ya ɗauke mata.
Wani fasi.
Haka nan yankewar jinin biki. Abu na huɗu da yake wajabta wanka shine yankewar jinin biki.
Wa khurujul waladi.
Haka nan ma an ce fitar ɗa na wajabta wanka akan mace.
Wa in lam tardama.
Ko da a ce ita haihuwar tata ta zo bisa shizuzi, wato bayan da aka saba ba. Galibi da wuya a ce mace ta haihu jini bai fito daga gare ta ba. To amma ita wannan sai zamo ta haifi ɗan ba wani jini. To duk da haka aka ce wanka ya wajaba a kanta. Sai ta yi wanka, amma nan a gane akwai saɓani. Akwai wasu daga malamai da suka ce ba wajaba ba akan, ba lallai sai ta yi wanka ba. To
Wa islamul kafiri.
Abu na biyar da yake wajabta wanka shine wanda yake kafiri a ce ya musulunta.
Wa yujzi inda atiqadihi.
Wankan na isar masa in ya ƙudurce musulunci
qabla talaffuz bihi.
Ko da bai kalmar shahada da bakinsa ba.
Yanwi rafa aljanabati.
A shi wanda zai wanka, musamman shi kafirin da ya musulunta, to zai niyya cewa wankan nan da zai na musulunta don ɗauke janaba ne, saboda irin janabar da ta same shi halin da ba musulmi ba, to yanzu zai wannan wankan nan ya ɗauke duk wannan janaba. In kuma mace ce, za ta niyya ɗauke janabar tare da jini da ya ɗauke mata a baya. Ta yi jinin haila, ta yi jinin haila, Allah ne ya san shekarun da ta yi tana jinin haila, sannan ba musulma ba, ba ta wanka in jinin ya ɗauke. To wannan wankan da za ta yi na shiga musulunci, za ta yi niyyar ɗauke wannan wato haila, wanka saboda ɗaukewa wannan haila.
In adimal ma'a.
Idan da a ce kafiri yana nufin ya musulunta, amma kuma sai ya rasa ruwan da zai wankan musulunci da shi. Idan ya rasa ruwa ko kuma ya zama bai da iko akan amfani da ruwa, to sai ya taimama kuma ya sallah da wannan taimama.
Tayammama.
To
Yabda bi gasal yadayhi.
To shi ne ko a tashi ne?
Na'am.
Ko ya kai awa 1 da fara? Eh? Ya haura? To, eh? Ya kai awa 1 ko to da awa 1 Allah da za a riga zama. Sai dai insha Allah ta'ala kamar wannan zaman akwai ɗan gyara ko ƙari da za a yi kaɗan.
Na'am.
Yadda dai awa 1 na ake, to ba za a haura ba, sai dai ɗan abin da ya kama kawai don a kai wajen kwana. Kuma yadda ake bayan isha dai za a ci gaba da yi. Amma gyaran da za a yi, saboda wani wasu tsakanin gama wazifar da sallar ishar akan sami wakafi minti 20 haka, abin da ya kama da haka.
Na'am.
Da akwai wasu ba'arin yan uwa da suke neman ina ma a ce za a karanta Alfiyatul Ɗari ta Shehu Umar Wali. Alfiyatul Ɗari yake cewa ko in an gama wazifar kafin a ishar sai a ringa taɓa ita Alfiyatul Ɗari ɗin, wanda daman dai baiti 1000 ce, shi yasa ko da dai karatun zuƙu ne haka sai a ringa yi, a ringa ɗan baiti 40 a gurguje a minti 20 ɗin. Kaga zaman aka zama 25, ai an samu 1000 ko 45 sau 40 sau 25 nawa kenan? Ya kai 1000 ko? To insha Allah ta'ala sai a yi haka ɗin, wannan kenan akan wannan zaman irin na yau. Sannan kuma insha Allah ta'ala ko wani zama ƙarami shi ba da za a fito da shi in Allah da kamar rana Asabar, amma shi ma yara ne ko akwai Nazmul Aharari da Hayatul Islam, insha Allah ta'ala su za a ringa bi, sai dai za a ƙara da Manzumatul Adabi. Nazmul Aharari da Hayatul Islam da Manzumatul Adab ko da minti 45 ne, wato kowanne a minti 15 biyar, Insha Allah ta'ala za a ringa yin in Allah ya ran Asabar.
Na'am.
Shi ma bayan isha insha Allah.
Na'am.
Sannan akwai karatun da aka fara tun da can shekara da shekaru amma aka ajiye shi. Wato in Allah da shi ba dai za a ƙoƙari a dawo da shi, amma shi sai zama sai ran Laraba ko shi ne wani karatu wanne ne da ake ran Laraba, Baharul Muhit, in Allah da za mu dawo da shi ran Laraba, ya zama ran Laraba ake yin sa ko da shi ba dai bayan isha insha Allah ta'ala. Saboda da tun sanda aka fara din ba a yi fatara ba, ai da yanzu duk da yawan baitocin baiti 4,000 har da wani abu abu ya tuhu zadat alal alafi arba'atin lima kasadi to iwafi to ai da yanzu an yi abin da aka tunda ko daidawar an shekara ya fi 10 ko to wajen 2006 ko da bakwai aka daina, ko tun 2006 aka daina karatu, to da wannan shekara 14 ko 15 ai ci gaba da yi, ai da yanzu an ga abin da ya turewa buzu naɗi ko insha Allah. To Allah ya ba da taimako.
Amin.
Amin. Alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya da salatul Fatiha uku.
Amin.
Amin.